ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, ina mika mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan majalisi namu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wadda muke gabatarwa a kowane mako a wannan masallaci na Darul Hadith a cikin garin Mubi, a cikin jihar mu ta Adamawa, a ƙasar mu Najeriya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta buƙata. Muna cikin tafsirin Suratul A'raf. Suratul A'raf ita ce sura ta bakwai daga jerin gwanon surorin Alkur'ani ta sama. Idan ba a manta ba, mun tsaya akan aya ta 71, mun tsaya akan aya ta 70 a cikin wannan sura ɗin. Kuma muna kan kissa na annabin Allah, Annabi Hudu alaihi salam. Annabi Hudu alaihi salam shine wadda aka aika shi zuwa ga Adawa, kamar yadda farkon surar ta faɗa, yadda farkon kissar ta faɗa mana. Wa ila Adin akhahum Huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu afala tattaqun. Qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi inna lanaraka fi safaha wa inna lanadhunnuka min al-kadhibin. Qala ya qaumi laysa bi safahatun walakinni rasulun min rabbil alamin. Uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin. Aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum wazkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi Nuhin wa zadakum fil khalqi basta fazkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Za mu tashi faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala, qalu aji'tana lina'buda Allaha wahdahu wa nadhara ma kana ya'budu aba'una. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikon karanta waɗannan ayoyin daidai. Allah ya ba mu ikon fassara su daidai, jin su daidai da kuma yin aiki da su daidai. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala kar ya bar mu da iyawarmu. Akramakallahu, Allah Ta'ala ya ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا أجئتنا لنعبد الله ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya ci gaba da kissanta mana wannan kissa na Annabi Hudu alaihi salam da mutanensa. Yadda Annabi Hudu alaihi salam suke tattaunawa da mutanensa Adawa. Annabi Hudu alaihi salam bayan ya ambata musu ya ce, fazkuru ala Allah, ku tuna da na'ama Allah, ni'imomin Allah Tabaraka wa Ta'ala, su ne ala'u, kamar yadda muka fassara wannan kalma a mako da ya gabata. Fazkuru ala Allah, ku tuna ni'imomin Allah Tabaraka wa Ta'ala na zahiri gare ku da kuma ni'imominsa na baɗini. Ni'imomin Allah na zahiri a gare ku, ku dubi ruwan saman da Allah yake saukar muku, nawa kuke biya Allah Ta'ala yake muku wannan ruwan. Ku dubi yabanya da suke tsirowa daga cikin ƙasa, nawa kuke biyar Allah Tabaraka wa Ta'ala yake muku wannan wato tsirar da waɗannan yabanya ɗin. Ku dubi ni'ima na wato gidaje da kuke zama a ciki, ku dubi ni'ima na ‘ya'ya, ku dubi ni'ima na uwaye, ku dubi ni'ima na shugabanci, ku dubi ni'ima waɗanda Allah ya yi a jikinku. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za ku irga ni'imomin Allah ba za su kirgu ba. Shi yasa Allah Ta'ala ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Ko dangane da kawukanku kawai ba za ku yi dubi ba, Gane Allah ya muku ni'ima, ka dubi kallo da kake yi. Idon nan kwara ɗaya ce, tunda Allah ya halicce ka ba a taɓa ce batirinta ya mutu ka je shago ka sayo batirin ka sawa idon ba. Kuma baka taɓa ji inda aka ce liquid, ruwa da yake lubricated water da yake wato juya wannan kwayan idanun cikin kwalfarta, an ce wannan ruwar ta mutu, yau ana buƙatar ka je ka canza ta, ta yi expire ba. Amma motarka da yake bature ne ya kera ta, a kowane wata, kowane watanni kana juya bakin mai a cikinta. Kuma so nawa kake ganin bakin mai yake karewa, gear oil yake karewa, ruwa yake karewa a lagreta, mota kuma ta tsaya? Amma kai baka taba tsayawa ba, idanunka ba ta taba tsayawa ba. Ka dubi saliva da salivary glands da Allah ta'ala ya yi a bakinka, waɗannan glands da Allah ya yi a bakinka, organs da Allah ya sanya maka a baki, daga hakoranka, dadashinka, a palate ɗinka, soft palate da lift da wato hard palate ɗinka, esophagus ɗinka, sanar kuma waɗannan wato respiratory tract ɗinka, duka waɗannan ababe da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maka ni'ima ne a gare ka. Allah ya ce faskuru ala Allah, ku tuna ni'imar Allah wadda ya yi a jikunarku. In ka ɗauki fuska kawai ka dubi ɗan adam, za ka gane cewa Allah ya masa ni'ima. Na sha faɗa, yau ina maimaitawa. Ka dubi ni'imar hanci da Allah ya yi wa mutum. Kar ka ɗauka numfashi da hanci yake yi. Kar ka ɗauka idan misali mutum ya sheki wani abu wanda yake guba ne, ya kai ta zuwa makoshinsa, hancin za ta ringa fitar da ruwa don ta fitar da wannan guba da ya sheka. In kusa la'akari, duk lokaci da ɗan adam ya sheki wata aba wadda take mai guba, za ka ga yana fitar da ruwa a hancinsa. Ni'ima ne Allah ta'ala ya yi mana. Idan Allah ya bar wannan gubar a jiki a wannan lokacin, sai ka ji jiki. Haka ne? To sai Allah ta'ala sai ya maida shi ya rikida, sai ka ji mutum ya ce ai ina fama da kata, ina fama da mura, shi yasa hanci ne yake zubar da wato wannan. A'a, wasu viruses ne kashe ka waɗanda suka je cikin lungs ɗinka, ko kuma suka je zuwa wato hanyar manumfasanka, ko kuma suka shiga wani organ, wani gaba a jikinka. Shi yasa sai Allah ta'ala ya sa wannan ɗin kwakwalwarka ta zubar da wannan ruwa ɗin saboda ta fitar da waɗannan guba da wato gangan jikinka ta sheka. Jama'a, muna ganewa? Ka duba ni'ima da Allah ta'ala yi wa mutum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa mutum ni'ima, hatta motsi da ɗan adam yake yi sai ya zame masa alkhairi. Ko kun sani cewa shi ɗan adam sallah da yake yana rage masa cututtuka a jiki? Yau inda za ka ci abinci baka yi komai ba na aiki, sai kawai ka yi nafila raka'a biyu, malamai suka ce alal akalli cikin sujjada huɗu da za ka yi, zai iya sanya abincin ya yi motsi a jikinka yadda digestive system ɗinka za su iya wato musuka wannan abincin da sauƙi, kuma wannan abincin zai iya amfani a jikinka. Ko kun san cewa pile, wannan pile, basir, irin basir mai tsiro ko basir ɗin nan, sallah yana rage wannan ɗin? Likitoci cewa suka yi idan mutum ya yi sujjada, abinci zai koma ciki, zai gangara kasa. Haka ne? Idan ka sake dawowa ka zauna, zai sake dawowa. Haka ne? Amma dukkan lokaci da mutum zai ci abinci sai ya zauna, to wannan abincin zai soko kasa, ruwa kuwa zai tashi sama. Shi yasa basir yake siro, yake wato zamantowa mai siro daga gwajar mutane. Ku tambayi likitoci da suka karanta abin da ya shafi abdominal cramp, za ku ga ababe da wato likitoci suka ce. Ka duba karatun Alkur'ani, malamai suka ce a cikin dukkan abun da yake wato motsar da ɓangarorin kwakwalen mutum, ɓangare Na kwakwalwar mutum guda biyar ɗin nan ko shida, suka ce karatun Alkur'ani kaɗai idan mutum ya yi, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa kwakwalwar shi sai ta ringa boosting. Allah ya sa mu dace. Shi yasa Allah ya ce, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Kamar wasu ababen sai dai ku yafe kawai. Kaman kara buɗa kwakwalwan, kamar kara buɗa ma kwakwalwa shine boosting. Idan shi a hadisai ma da yawa sun karantar da cewa idan mutum yana yin sallah, musamman sallar nafila, ana so ya jima a cikin sujjadarsa. Hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala an, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya yi ruku'i, to gwargwadon zunubansa haka nan, gwargwadon jimawansa haka nan zunubai suke zubewa daga jikinsa. Kamar haka idan ya yi sujjada, gwargwadon jimawarsa a sujjada, gwargwadon zubewar wato zunubansa a jikinsa. Saboda haka idan muna sallar nafila, to kar ya zama mu yi je ka ka dawo. Amma farilla, saboda taruwa ake yi ana yinta, to wannan kuma fa inna min wara'ika ad-da'if was-saqim wa zulhaja. Ina fatar mun gane. To sai a sassauta a sallan farilla. A sallah ta nafila, falyutawwil ma sha'a, sai mutum ya tsawaita gwargwado yadda yake so. Allah ya ce, "Fazkuru ala Allah," ku tuna da ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala, la'allakum tuflihuna, ko za ku rabauta. Allah ka sa muna daga cikin rabautattun bayinka. Kalu, sai mutanen Annabi Hudu alaihi salam, su ne Adawa, sai suka ce, kalu a ji'tana lina abudallaha wahda, yanzu ka zo mana ne don mu bauta wa Allah shi kaɗai, wa nazara ma kana ya abudu aba'una, don mu bar abin da iyayenmu suke bautata masa. Fa'tina bima ta'iduna, kai Hudu, ba za mu yi imani ba, abin da Ubangijinka yake ya ce in ba mu yi imani da shi ba zai kawo mana na azaba. Fa'atina bima ta'iduna, ka kawo mana wannan abu. Ba dai azaba kawai ba, in azaba Allahnka yayi alkawarin don ba mu yi imani da shi ba zai mana, fa'atina bima ta'iduna, ka kawo mana abin da kake mana alkawari, min al'azabi, na azaba, in kunta minas sadiqina. Kai ba mu ma yarda kai mai gaskiya ba ne, in kai mai gaskiya ne to mu ga azabar Allah ta sauka. To kaga waɗanda suka fi kafiran da kake rayuwa a cikin su kafirci. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce kala, sai Annabi Hudu alaihi salam sai ya ce musu.
قال قد
Qala qad waqa'a.
قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب. أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان، فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, kala, sai Annabi Hudu alaihi salam ya ce, qad waqa'a alaikum min rabbikum rijis, hakika waqa'a alaikum, ya auku, ya wajaba a kanku, shine ma'anar waqa'a, bi ma'ana wajaba alaikum, tunda kun nema a soko da azaba kafin ku yi imani, kad wajaba alaikum rijisun min rabbikum, azaba daga Ubangijinku ya wajaba, Allah zai saukar muku. Tunda ku kuka ce a kawo kafin ku gaskata ni, to kuma ku gane cewa ka'idar Allah shine in dai sai ya saukar da azaba za ka yi imani, Allah ba zai karɓa ba. Jama'a muna ganewa? Idan sai ka ga azabar Allah za ka ce ka yi imani za ka tuba, Allah ba zai karɓi tuban ba. Walaysati taubatu lillazina ya'maluna sayyi'ati hatta idza hadara ahadahumul mautu Qala inni tubtu al'ana walal ladhina yamutuna wa hum kuffar. In sai ka ga mutuwa kace ka tuba, Allah baya karɓa. Jama'a, muna ganewa? Haka nan idan misali azaba, sai da ka ga azaba sai ka ce na yi imani, a nan ma Allah ba zai karɓa ba. Allah ta'ala ya ba mu labarin Fir'auna la'anatullahi alaihi, lokacin da hatta idza, wato lokaci da wato dulmuya ruwa ta haɗiye shi, da ya ga ruwa ta haɗiye shi, ya tabbatar ya nise a cikin wannan ruwan, ruwan ta wurga shi sama. Qala amantu billazi amanat bihi banu Isra'il. Sai ce na yi imani Allah da irin abun da banu Isra'ila suka yi imani da shi. Allah ya ce al'ana, sai yanzu za ka yi imani, wa kad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Sai yanzu bayan ka yi ta sabo a baya, yanzu sai da kaga tabbas ga mala'ikar mutuwa za ka ce za ka yi imani. To kama kara, too late to cry when the head is cut off. Saboda haka wannan a ka'idar Allah, idan ya saukar da azaba, to lallai babu wanda zai sha daga wannan azaba ɗin. Tunda Allah ya yi duniya, al'umma guda ɗaya ce Allah ya saukar musu azaba. Su waɗannan al'ummar kuma aka ɗauke wannan azaba ɗin da suka yi nadama, su ne mutanen Annabi Yunus ɗan Matta. Walaula karyatan amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna. Su mutanen Annabi Yunus ne, mutanen Ninawa, su ne kaɗai waɗanda da Annabi Yunus alaihi salam ya musu wa'azi suka ki su yi imani, suka ki su yi imani. Allah ta'ala sai ya haɗa hadiri ya saukar da azaba. Da suka ga alamar azaba, Annabi Yunus kuwa sai ya gudu. Da ya gudu ya tafi, Allah ta'ala ya ce masa, ya Yunus, me yasa ka guji mutanenka? Ya ce, ya Allah, ba na so azaban ta haɗa da ni ne. Ya ce, to ba za ka jira umarni na ba? Allah ya ce kifi haɗe shi, faltakama kulhutu wa huwa mulim. To shi ma da yake ya yi abun da Allah bai umurce shi ba, sai Allah ya masa horo. Annabi fa daga cikin annabawan Allah, to ta ya ni da kai in muka saba wa Allah kuwa? Annabi Yunus alayhi salam, Allah ta'ala ya ce wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa zanna allan naqdira alayhi fanada fi zulumat. A lokacin Annabi Yunus da ya tafi yana zaton cewa ba za mu kama shi ba, shi ma da laifi, sai muka kama shi, muka sa kifi ta haɗiye shi. Allah ta'ala ya ce muka ce wa kifi haɗiye shi, kifi ta haɗiye shi. Faltaqama hutu wa huwa mulim, yana abin zargi a wajen Allah. Falaula annahu kana minal musabbihin, ba don ya kasance mai yana daga cikin masu tasbihin Allah ba, masu komawa ga Allah, lalabisa fi batnihi. Allah ya ce wallahi da ya tabbata a cikin kifin nan ila yawmi yub'asuna, zuwa ranar da za mu yi busan ƙaho. Amma sai Allah ya tausaya masa tunda ya tuba zuwa ga Allah. Kala ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Saboda haka Allah ta'ala sai ya ce da ya fitar da shi, fa nabaznahu bil ara'i wa huwa saqim, aka jefar da shi a gaban teku. Annabi Yunus dan Matta aka turo masa dabba ta zo ta shayar da shi, fatansa ya koma lafiya, ya ji ƙarfi. Allah ya ce arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun, muka tura shi zuwa ga mutanen Ninawa, mutum 100,000 ne a wajen mi'ati alfin, mutum 100,000, aw yazidun, bari ma sun fi 100,000. Fa'amanu, da ya koma tun da sun ga imani, dukkansu mutum 100,000 da yan kai suka yi imani. Fa'amanu famatta'nahum ilahi, sai muka jiyar da su zuwa wani lokaci dan kankani wadda rayuwarsu ya kai zuwa gare shi. To amma in ba haka ba, babu al'umma da za su ga azabar Allah, Allah ya sake ba su chance, ya sake ba su opportunity su tuba zuwa ga Allah tabarak, babu waɗannan al'umma ne. Saboda haka Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. Babu al'umma da muka azabtar da ita face sai mun tura mata manzo. Idan manzon ya mata wa'azi, Suka ce sun gwammaci, sun zaɓi azaba akan imani, to sai mu musu azaba. Saboda haka Allah ya ce, "Kad waqa'a alaikum min rabbikum rijsun." Hakika azaba ya zai sauko daga gujar Ubangijinku, wa ghadabun, da kuma fushi daga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Malaminmu Ahmad Umar Helele, rahmatullahi alaihi wa hafizahullahu ta'ala wa ra'a, ya ce, kultu, sai na ce a ƙarƙashin wannan gaba, ghadabullahi ashaddu min azabihi. Yace fushin Allah ya fi azabar Allah tsanani, jama'a. Saboda ku duba a ayan abin da Allah ya ce, "Kad waqa'a alaikum rijsun", azaban Allah zai sauka a kanku, wa ghadabun, da kuma ghadab. Me aka kara kenan kan azaba? Shine fushi. To fushin ya fi azaban Allah tsanani. Kamar yadda ɗan aljanna, yardan Allah ya fi aljanna daɗi a gujar ɗan aljanna. ‘Yan aljanna idan sun shiga aljanna, Allah ya sa muna daga cikinsu. Idan ‘yan aljanna suka shiga aljanna, Allah Ta'ala zai ce musu, "Ya ahlal jannati khulud la mauta abada, wa ya ahlan nari khulud fala mauta abada." Ya ku ‘yan aljanna, ku tabbata a cikin gidan aljanna, babu mutuwa har abada. Ya ku ‘yan wuta, kuma ku tabbata a cikin wuta, babu fita har abada. To a wannan lokaci ‘yan aljanna sai a ce musu, "Hal raditum, kun yarda da abin da aka muku na kasafi?" Sai su ce, "Malana, me zai hana mu mu yarda? Allah ka ba mu abun da ba mu taɓa tsammani ba." A sake kuma maimaita musu, a sake maimaita musu, sai su garzaye wajen malumansu na duniya su ce, "Allah ya tambaye mu kari akan ni'imar aljanna, mu kuma mun ga aljanna, fil jannati ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin qattu." A gidan aljanna zukatanmu aljanna take aiki da shi. Dan kawai kana tuna kana son abu kaza, sai ka gan shi a gidan aljanna, ba wai sai ka ɗauka ba. Allah ce, "Walakum fiha ma tashtahihil anfus." Abun da rai take so aljanna yake baka, ba wai abun da baki ya ce a bani ko hannu ya nema ko kafa ya je gurin ba. Gidan duniya, gidan wahala, nan ne ake yin dako haka. Jama'a, muna ganewa? Shi yasa idan ka ga musulmi yana ɓata lokacinsa ba a kan neman aljannar Allah ba, ka gane wannan ya yi khasara na hankalinsa, ya yi khasara na lokacinsa, kuma zai yi khasara ta rayuwa temporary da rayuwan permanent ɗinsa. Allah ya samu dace. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya sanya fushinsa ya fi rahamarsa, wato ya fi azabarsa wato tsanani. ‘Yan aljanna idan suka samu aljanna, aka sai malaman su ce, ku ce kuna so Allah ya yarda da ku, sanar kuma ku nema Allah, za ku ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Waɗannan abu biyu sun fi aljannar daɗi. Saboda haka sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa wa ‘yan aljanna, "Qad raditu ankum, hakika na yarda da ku, fala askhatu alaikum abada, har abada ba zan sake fushi da ku ba." To ɗan aljanna sai ya ji wannan yardar Allah ta fi wato aljannar daɗi. Jama'a, muna ganewa? To wanda ya yi riba a duniya shine wanda ya samu yardan Allah har sau biyu a rayuwarsa. Ka samu yardar Allah a duniya kuma ka samu yardar Allah a lahira. Mun gane ko? Yardar Allah a duniya shine ka bi hanyar annabawa da siddiƙai da salihai. Allah Ta'ala ya ce, "Zalika liman khashiya rabbahu." Da Allah ya ce, "Radiyallahu anhum wa radu anhu," sai ya ce me? Zalika, wannan yarda din da Allah ya yarda da sahabbai da tabi'ai da taba'u atba'i tabi'ina da waɗanda suka bi hanyar sahabbai din, Allah ya ce liman khashiya rabba, ga duk wanda ya ji tsoron ubangijinsa a duniya, Allah zai yarda da shi. To in ka samu yardar Allah a duniya, ka samu yardar Allah a lahira, to ka rabauta duniyarka da lahira. Jama'a, muna ganewa?
Allah Ta'ala ya yarda da mu duniyarmu da lahira. A sa'anar in aljanna sai Allah Ta'ala ya ce to rana kaza, a wani riwaya ranar Juma'a, ku haɗu ku zo fadata, zan kwaranye labule da yake tsakanina da ku. A wannan lokaci sai yan aljanna, Allah ya sa muna daga cikinsu, sai mu ɗunguma mu ta yi zuwa fadar Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya kwaranye wannan hijabi da yake tsakaninmu da shi. A wannan lokaci ‘yan aljanna sai su ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Dan aljanna babu mutuwa, da akwai mutuwa da zai mutu saboda daɗi. A wannan lokaci Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya kaddara musu su ji wani irin daɗi kamar mutuwa zai zo musu, kamar suma, sai su ji kamar sun fita hankalinsu saboda daɗin ganin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ya ce ku tashi. Idan suka tashi, Allah ya ce to ina Annabi Muhammad? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo. Ina Annabi Dawud alaihi salam? Annabi Dawud alaihi salam ya zo. A cewa Annabi Dawud, ka karanta wa mutane, ka karanta musu littafin Zabura. Annabi Dawud alaihi salam shine wanda Allah ya bashi daɗin murya. Idan yana karatun Zabura, tsuntsu a sama karo suke yi saboda jin daɗin muryar Annabi Dawud. Abu Musa al-Ash'ari wata rana yana karatu a gidansa, yana sallan dare. Annabi Muhammad ya likime a bayan, ya ɓuya a bayan kyaure yana jin karatun Abu Musa. Abu Musa al-Ash'ari da ya zo a majalisin manzon Allah da safe, Annabi ya ce, "Laqad u'tita mizmaran min mazamiri ali Dawud." Hakika an baka sarewa irin sarewar murya na mutan gidar Annabi Dawud. Ya ce, "Ya Rasulallah, wallahi da na san kana gurin, lagannaitu, da na rera Alkur'anin sama da yadda na rera ta." Saboda burge manzon Allah ibada ne. Jama'a, mun gane ko? Saboda haka a wannan lokaci Annabi Dawud idan ya karanta Attaura, Zabura, mutane za su ji daɗi. Allah ya ce to Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karanta wa mutane Alkur'ani. Annabi sai ya karanta wa mutane Suratu Yasin. Idan Annabi ya yi karatu, to mu da ba mu ga Annabi Muhammad ba a wannan lokacin, za mu gan shi kuma za mu ji karatun shi, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'alna min ashabil janna. Allahumma adkhilna aljannata ma'al abrar. Hadisi ya tabbata a cikin littafin Imamu Muslim, hadisin Anas bin Malik, Annabi ya ce, "Man sa'ala Allah aljannata salasa marratin, qalatil jannatu Allahumma adkhilhul janna." Duk wanda ya roki aljanna da gaske sau uku, Allah, aljanna da kanta za ta ce, "Allah ka bashi aljanna." Wa man istajara minan nari salasa marratin, qalatin naru Allahumma istajirhu minan nar. Duk wanda ya nemi sarin wuta da gaske sau uku, Allah, wuta za ta ce, "Allah ka kare shi daga wuta." To jama'a, za mu yi addu'a Allah ya ba mu aljanna ya sare mu daga wuta. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa nastajiruka minan nar. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa nastajiruka minan nar. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa nastajiruka minan nar. Bifadlika wa karamika ya akramal akramin ya ajwadal ajwadin. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yayi karatu, sai kuwa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, "Ya ku ‘yan aljanna, ko kun yarda in muku karatu?" Waye zai ce a'a? Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya karanta mana Alkur'ani mai girma. Allah zai karanta Suratul Rahman. La ilaha illallah. A wannan lokaci idan kowa ya ji sautin Allah Tabaraka wa Ta'ala, sai kowa ya some a wannan gwajen, tunda kaga babu mutuwa, ita mutuwar kanta ita ma ta mutu. To sai Allah Ta'ala ya tada in aljanna ya ce musu, "Ku koma zuwa gidaddajinku." Kaga in aljanna sun samu yardar Allah, sun samu ganin Allah. Shi yasa ganin Allah da yardar Allah Suna daga cikin ababe masu daɗi da suka fi aljannar daɗi. Shine mahallu shahid. Kamar yadda Abul Aliya, riwayar na cikin littafin Imamul Bukhari, Imamul Bukhari ya kawo shi mu'allakan. Abul Aliya da ya karanta wannan aya, lillazina ahsanul husna wa ziyada, sai ya ce wa ziyada shine annazaru ila wajhillahil karim, shine kallon fuskar Allah mai karamci. Wannan kuwa lallai wajibin mutum musulmi ne ya yi imani da mummunai za su ga Allah a gobe kiyama, saboda Qur'ani ya tabbatar da haka. Mun fahimta ko? Allah ya ce wujuhu yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Wasu fusakun zaka gansu suna walkiya ta ni'ima don za su ga ubangijinsu mai girma da buwaya. Muna ganewa ko? Saboda haka malaman Mu'tazila su ne waɗanda ba su yarda da wato ganin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Zamakhshar da aka tambaye shi, to me zaka ce dangane da wato ala'i ila rabbiha nazira? Da ya tashi wa ayar tawili ya ce wujuhu yawma idhin nadira, wasu fusakun za su yi haske a lahira, ila rabbiha, ai ila ɗin nan ya ce jam'u iliya ne, iliya kuma wato ni'ima ce, wato ila ni'imati rabbiha nazira, zuwa ga ni'imar ubangijinta ne za su ga. Jama'a, muna ganewa ko? To wannan dama shi mu'tazili ne, amma a luga na Alkur'ani, sanin luga da balagan Alkur'ani, malaman duniya sun sallama masa. Jama'a, muna ganewa? Saboda haka shi Zamakhshar da ma waɗanda suke kafin shi sun tafi akan cewa ba za a ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba ko a lahira, amma hadisai sun tabbatar mana, innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha al-qamar la tudammuna fi ru'yatihi in istata'tum ala alla tughlabu ala salati qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Saboda haka za a ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ru'yatul ilahu bil absari tajuzu inda ahli al-istibsari duna takabulin aw ittisali billadhi yaliqu bil jalali, wa ahlul i'tizali wad dalali qadaw bi annaha min al mahali iz fassaru ru'yata bi shi'a'i wa zaka fi zal arshi zumtina'i. Saboda haka ganin Allah abu ne wanda yake wajibi ne musulmi ya yarda da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala za a gan shi a gobe kiyama. Allah ta'ala ya kaddara mana muna daga cikin bayi masu ganin shi. Ganin Allah ya fi aljanna ni'ima, kamar yadda kuma fushin Allah ya fi azabar Allah wato sanani. Jama'a, muna ganewa? Wannan shine mahallu shahid a wannan gaba na tafsiri din. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kad waqa'a alaikum min rabbikum rijzun. Hakika rijsun, azaba ya tabbata a kanku daga ubangijinku, wa gadab, da kuma fushi. Malaminmu da muka yi karatun tafsiri a gaban shi, wannan tafsiri da yake gabana ina faɗa shukuran lillahi la fakhara, malami na ne ya rubuta, wadda kuma mun yi karatun tafsirin a gaban shi, Fathul Basir fi Mushkilatu Tafsir, juz'i 2 ne. Malami ne a Sokoto nan, kuma ba malami ba ne soho, barin to kace soho, matashi ne. Ina fatar mun gane. In ka je Helele yanzu, zaka je ka je markazinsa, zaka je ka same shi. Hayyun, insha Allah, hayyun sahihun salimun insha Allah. Jama'a, muna ganewa? Saboda haka zan faɗi wani abu ba alfahari ba, ka gane kenan mu ba 'yanci rani ba ne a ɓangaren tafsiri. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa gadabun. Kultu, malami ne ya ce sai na ce gadabullahi ashaddu min azabihi, fushin Allah ya fi azabar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar ridwanuhu, kama anna ridwanahu, kamar yadda ridwanallahi, yardar Allah, akbaru ni'matin min aljanna, ita ce babbar ni'ima daga ni'imomin aljanna. Allah ka ba mu ni'imarka, ka sare mu daga azabarka.
Allah ta'ala ya ce, Annabi Nuhu, Annabi Hudu ya ce, atujadiluna ni fi asma'in sammaitumuha, yanzu za ku yi jayayya da ni akan wasu gumaka, sunaye ne da ku kuka kirkire ta kuka raɗa musu, ba Allah ba ne ya kirkire ya ce ku bautata musu, ku ne kuka kirkiro suna kuka danganta musu. Antum wa aba'ukum, ku da iyayenku ku ne kuka kirkira musu suna. Su ɗin nan asnam gumaka ne ta abudunaha, wadda kuke bautata mata, ma nazzalallahu biha, Allah bai saukar da hujja na bautata mata ba, min sultan, wani hujja ko dalili a cikin littattafansa. Fantaziru, tunda kuka ce azabar Allah kuke jira, fantaziru, ku saurari zuwar azaba. Inni ma'akum minal muntazirina, ni ma ina nan tare da ku, ina nan daga cikin masu sauraro. In karya nake yi, Allah zai bayyana muku nan da lokuta da Allah ya eba muku zai muku azaba. To idan dai har lokacin ya yi azabar ba ta zo ba, ni makaryaci ne. Idan kuwa azabar ta zo, to ni mai gaskiya ne, ku ne waɗanda za ku shiga azabar Allah. Kaga wannan tsoro ya ba su don su tsorata ko za su yi imani, amma ba su yi imani ba. A wannan lokaci ɗin suka saurara, Allah ta'ala sai hadiri ta haɗu, hadiri ta haɗu, aka yi kwana 3 suna ganin fuskokinsu na canzawa. Aka haɗa hadiri ta yi duhu a sama. A wannan lokaci ɗin sai suka ce ruwa za a yi musu. Annabi Hudu ya ce ina, falamma ra'auhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna. Suka ce ruwa za mu samu. Annabi Hudu ya ce bal huwa masta'ajaltum bihi, abunda kuka nema ne, rihun fiha azabun alim. A cikin wannan guguwan da hadiri da kuka gani akwai guguwa mai ƙarfin gaske da Allah zai turo. Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, za ta ruguje kome idan ta zo da ku da katangunku, Allah zai kaca-kaca da ku. Sai suka jira, suka ce man ashaddu minna quwwa, waye ya kai mu ƙarfi ne? Riƙe, bari mu yi katangan ƙarfe. Kowa suka zo suka riƙe hannu da hannu, suka yi wa garin su ganuwa, suka kewaye garin. Kai a garin ku ba ganuwar rami ake yi ba, to su suka ce ƙarfin su ne za su riƙe su ga iskan da zai shigo garin su. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo iska, iska takan cincibansu daga ƙasa sai ta kai mutum sama, ya ji tasbihin mala'iku, sai iskan ta soke shi ta kai kai, sai ta ruguje shi. A wannan lokaci din sai suka ga ka annahum a ajazu naqlin qawiya, sai suka zama ga sunan kamar kututturen dabino. In ka gansu ka ce ku zo, ka zo mu tafi, amma kai babu sa'anar su rududduge. Allah ya ce fa hal tara lahum min baqiya, akwai ko burbuɗi daga cikin burbuɗin adawa yanzu a duniya? To idan su ba su fi ƙarfin Allah ba, ni da ku kenan ba za mu fi ƙarfin Allah ba tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ya ce fa anjaynahu wallazina ma'ahu.
فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا.
Wa ma kanu mu'minin.
وما كانوا مؤمنين.
Allah ta'ala ya ce fa, sai aka kawo fa'ul ta'aqib, fa bi sababi zalika, saboda abin da ya gabata na abin da Annabi Hudu ya faɗa musu na yarjejeniya da suka yi, an jainahu, sai muka tseratar da shi. Kaga kenan sara minas sadikina, ya kasance mai gaskiya. Wallazina amanu wallazina ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi, bi rahmatin minna, da rahamar mu muka siratar da Annabi Hudu da waɗanda suka yi imani da shi. Wa qata'na dabiral ladhina kazzabu bi ayatina, sai muka yanke wato ƙarshen mutanen nan da suka karyata ayoyinmu. Wa ma kanu mu'minina, Mutanen nan ba su kasance masu imani ba, saboda haka Allah sai ya musu azaba, ya yanke su a duniya ta yadda aka shafe su, ta yadda kwata-kwata yanzu babu labarinsu a cikin duniya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fahimtar da mu, ya ba mu ikon bin tudun nasira. Sai Allah Ta'ala ya shiga mana kissa na gaba. Na'am.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
Allah Ta'ala ya ce wa kuma, kaga wawun ɗin nan atafi ne wadda akan kaddara masa kalma tabbatacciya ko jumla za mu ce, akan kaddara masa jumla sabita, sai ka kaddara kamar yadda aka buɗe kissar Annabi Nuhu alaihi salam, laqad arsalna Nuhan ila qaumihi. To a can sai ka ce wa ɗin nan wa ila samuda. To wannan samud, wa ila samudan nan jumla ce ma'atufun ala arsalna da aka ce na kissar Annabi Nuhu alaihi salam. Jama'a, muna ganewa? Sai ka kaddara masa wa arsalna ila samuda, mun kuma mu ne muka aika zuwa ga samudawa akhahum salihan, dan uwansu Annabi Salihu alaihi salam. Kal Annabi Salihu da ya je gwajar mutanen samudawa ya ce musu, ya qaumi ubudullah, ya ku mutane na, ku bautata wa Allah, malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani abin bauta da ya cancanta ku bautata mishi koma bayan Allah. Kad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, hakika hujjoji bayyanannu, mu'jiza tabbatattu sun zo muku daga gwajar Ubangijinku akan gaskiyar abin da nake kirar ku a kayi. Hazihi naqatullah, ga taguwar Allah nan, lakum, Allah ya aika ta gare ku, ayatan, don ta zame aya a gare ku. Fazaruha, gargaɗi na gare ku, ku ƙyale ta, ta'kulu fi ardillah, ta ci daga ƙasar Allah Tabaraka wa ta'ala, wala tamassuha bisu'in, kar ku yadda ku taɓa ta da wato cutarwa, fa ya'khuzakum azabun alim, in kuka taɓa ta to azaba mai raɗaɗi zai same ku. Wannan kissa Allah Tabaraka wa ta'ala ya dunkule mana kissar Annabi Salih alaihi salam, wadda Annabi Salihu alaihi salam Allah ya aika shi ne a yanki daga yankin wato Samud. Yankin Samudawa kuwa shine Oman. Oman ɗin nan shine garin su yanzu. Ina fatar mun gane. Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiki Annabi Salih alaihi salam a yankin Oman. Annabi Salihu alaihi salam ya yi musu wa'azi, ya musu wa'azi, a wannan lokaci ba su yi imani da shi ba. To sai suka ce mishi, mu ba mu yarda ma kai annabin Allah ba ne, ta iya yiwa kai wato ɗan 419 ne, ka zo kawai ka yaudare mu ne. Annabi Salihu ya ce, haba jama'a, mutum ya rasa wanda zai yi wa karya, mutumin da bai yi wa ɗan adam kaman shi karya ba, kuna ga zai yi wa ubangijin talikai karya? Suka ce, a ba ma ganin haka. Ya ce, to ta yaya ni zan muku karya? Suka ce, duk da iya maganar ka ba mu yadda da maganar ka ba. Ya ce, to me kuke buƙata in muku wadda za ku sallama kan ni manzo ne daga Allah? Suka ce, idan kana so mu yarda kai manzo ne daga Allah, to ga dutse nan, dutsen nan ka roki ubangijinkan da ya aiko ka don mu gaskata ka, dutsen nan ta yi nishi. Idan dutsen ta yi nishi ta fashe, wani dutsen ya fito daga cikinta. Idan dutsen ya fashe, shi ma ya fashe, wani dutsen ya fito daga ciki. Sa'an nan dutse na uku shi ma ya fito ya fashe, mu ga taguwa a ciki, taguwar kuma ta zo mana da ciki.
Idan ta zo da ciki, ita ma ta sunkuye ta yi nishi, mu kalli ta haifu a gabanmu. In ta haifu, Annabi Salihu, mun yi imani kai manzon Allah ne, don mun san wannan safin mutum ba zai iya mai ba. Ya ce in nai Allah, idan na roki Allah ya yi muku, za ku yi imani? Suka ce za mu yi imani. Za ku yi imani? Allah, za mu yi imani. Ya ce Allah ka shaida. Saboda haka Annabi Salihu ya yi nafila raka'a biyu, kamar yadda wasu asar suka zo, ya yi nafila raka'a biyu, ya roki Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce to ka gaya musu, amma in ba su yi imani ba, abun zai zame musu azaba. Suka ce su yarda. Kaga su ma irin mutanen Adawan ne. Suka ce sun yarda. Saboda haka Annabi Salihu ya yi addu'a, sai ga dutse ta yi nishi ta fashe, suka ga dutse ya fito. Dutsen ta sake nishi ta fashe, dutse ya fito, ta sake nishi ya fashe, taguwa ta fito. Suka ce haba Salihu, an haife ka a gabanmu kuma har ka yi safi, ka koyi safi irin wannan, ba mu sani ba? Wallahi kai masafi ne. Ya ce jama'a ta, ba safi ba ne, gaskiya ne. Ya ce wallahi ba za mu yarda da kai ba. Ku samarin nan ai kun fi kakanninku dabaru yanzu. Jama'a, mun gani irinta. Suka ce ba za su yi imani ba. Annabi Salihu ya ce to dama abin da Allah ya ce in gaya muku, hazihi naqatullahi, wannan taguwa ce ta Allah. Allah ya aiko ta falakum, a gare ku, za ta iya zamantowa ni'ima ko ta zame nikima a kanku, ko ni'ima ko azaba. Idan kuka yi imani da Allah, sai ta zama ni'ima, ta yadda nononta zai iya wadatar da ku daga abu uku. Abu na farko, zai wadatar da ku daga sayan nono ko wato nemar wato abinci. In kuka sha nononta, Allah zai maida muku nononta zame abinci a gare ku. Shi yasa za ka ga a cikin nono duk cikin wato components da ko in ce ingredients, kamar yadda likitocin abinci ke cewa, duk abun da yake cikin nono, su protein da sauransu, za ka ga idan mutum ya sha nono, to iya ni'ima ta abinci ya kare a gwajen. Shi yasa Annabi Muhammad, hadisin yana cikin Sunan Abi Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka ci, in aka kawo masa abinci, idan ya ci sai ce alhamdulillah, barakallahu fi, yana yin addu'a yana cewa, zan hakaito lafazin ma'anar hadisi din, yana cewa godiya ta tabbata ga Allah, Allah ka karo mana wanda ta fita albarka, Allahumma zidna faukahu baraka, Allah ka kara mana wanda ya fi shi albarka, au kama kala alaihi salam. Amma idan nono ya sha, sai Annabi ya ce Allah, godiya ta tabbata gare ka, Allah ka sanya mana albarka, ka kara mana kwatankwacinsa. Malamai suka ce saboda a abinci babu abun da yake sama da nono a albarka. Jama'a, muna ganewa? Shi yasa Aunul Ma'bud na Imam Al-Abadi rahmatullahi alaihi ya kawo falala na wato nono. Ya ce nonon ƙananan dabbobi kamar akuya da ake ce in ka sha nonon sa wai sadaure zai tashi. A ya ce idan Allah ya sa akwai yaro ɗan ƙarami wanda bai fara shan nono ba, an haifo shi, sai aka tasi nono na ƙananan dabbobi sai aka ba wa yaron, ya ce Allah zai buɗa masa kwakwalwansa, zai zama da zaka'i da kuma ƙarfin hadda. To kuma ko da likitoci sun faɗa ai, kwakwalwar mutum abun da ya fi buƙata shine protein, haka ne? So shi yasa idan aka rasa protein a kwakwalwar mutum, mutum yake samun paralysis. Kuma misali idan aka samu wato a tunani ya kai ga wato jijiyoyi, tiny veins da suke kan mutum Suka kumbura, sai su yi bursting, sai su fashe kai. In suka fashe a wannan lokaci, sai ka ji a ce BP ko high blood pressure ya sami mutum, sai ka ga paralysis ya sami mutum, ko palsy, ɓangaren jikinsa ya shanye, ko kuma ɓangaren har bakinsa da fuskarsa kaga ya juya. To saboda haka sai ce Allah zai sanya nonon wannan dabban ta zame muku abinci, sanar kuma za ta zame muku magani, sanar kuma za ta amfanar da ku daga ishin ruwa. Don su Samud, abin da ya sa aka kira su da Samud, saboda suna guri da yake busashe da babu ruwa a wajen. Yanki ne na Larabawa, ardun ne kafrun, gwaje ne wanda yake fako wanda babu ruwa a wajen. Don suna daga cikin al'arabul ba'ida, su ne Larabawa da ake ce al'arabul ba'ida. Jama'a, muna ganewa? Saboda haka Allah Ta'ala ya ce to wannan shine ababe guda uku da wannan taguwan za ta zame muku in kuka yi imani. Idan kuka ki ku yi imani, to za ta zame azaba a kanku. Nononta za a bar muku, amma ba za ta yi muku amfani ba, ba za ta muku amfani sama da amfani da nono yake yi wa ɗan adam ba. Amma ruwan rijiyan garinku kuwa, dama rijiya guda ɗaya suke da shi, ruwan rijiyan garinku za ku ringa rabawa da ita. Za ta sha yini ɗaya, yini ɗaya kuwa sai ku sha. Amma yinin da ba za ta sha ruwan nan ba, za ku iya amfani da nononta. Amma fa nononta zai saya a iya amfani da nono yake yi wa ɗan adam. Kun yadda? Suka ce in dai da wannan ne, wannan ka faɗa mana, wannan ma ka nuna mana, wannan ba mu yi imani ba, wannan ma ba mu yarda ba. Kuma in ta yi mana, wallahi sai mun maganinta. Sai ce wala tamassuha bisu'in, kar ku yarda ku shafe ta da wani mummunar abu, ku soke ta ko ku kashe ta. Fa ya'khuzakum azabun alim, azaba mai raɗaɗi zai same ku daga Allah. Sai suka ki, sai suka aika wanda yake shakiyinsu, su ne Kuddar, sai je soke ta. Izin ba'asa ashqaha, suka tura wanda yake mara rabo daga cikinsu, sai je soke wannan taguwa ɗin. Sai Allah Ta'ala ya ce:
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا. فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Allah Ta'ala ya ce, Annabi Salih alaihi salam sai ya ci gaba da yi musu gargaɗi da jan ra'ayinsu. Ya ce waskuru iz ja'alakum khulafa, ku tuna lokaci da Allah Ta'ala ya sanya ku kuka zame khalifu, mamaya a ƙasar Allah Tabaraka wa Ta'ala, min ba'di Ad, bayan Allah ya share mutanen Adawa, mutanen Annabi Hudu alaihi salam. Wa bawwa'akum, kuma Allah ya zaunar da ku, fil ardi, a bayan kasa, tattakhizuna min suhuliha qusura, kuna wato ɗaukawa min suhuliha, daga wato yankuna, kusuran, kuna gina wato benaye, ai taskununa hafi sayf, wadda kuke iya zama a lokacin bazara, lokacin zafin rana, sai ku je ku huda rana a duwatsu, ku sassake dutse, sai ku shiga ciki ku zauna. Sai kaga sun je tuddan duwatsu, sun je wato sun rarake dutse, sun shiga cikin wannan dutsen, sun yi gurin hutunsu a gwajar, kuma sun zauna. Allah Ta'ala ya ce wa tanhituna jibala, kuna ɗaukan gurare waɗanda suke tuddai, ku tona su, ku zauna, gwajajen hutu ne a gare ku. Wa tanhituna jibala buyuta, kuna sassake duwatsu, suna zame muku su ne gidaddaje. Yadda mu muke eban kasa da kasa mu gina, to su kuwa dutse suke sassakewa, su shiga cikin wannan dutsen, su yi gado su da dutse, su yi gwajannikansu da dutse, su yi wato a guraren filonsu da dutse, Saboda Allah ya yi su kaurara ne, wato masu ƙarfi. In suka kwanta akan kasa, kasa yakan iya karewa, yakan iya rushewa ba tare da ya riƙe su da jimawa ba. Saboda haka Allah ta'ala ya ce faskuru, Annabi Saleh ya ce faskuru ala Allah, ku tuna ni'imar da Allah ta'ala ya muku, wala ta'asaw fil ardi mufsidin, kar ku tafi a bayan kasa kuna masu yaɗa barna. Ku riƙe ni'imar da Allah ya muku, ku gode wa ni'ima. Amma idan kuka samu ni'ima, Allah ya muku ni'ima, sai kuka yi kufranun ni'ima, kuka kafurce wa ni'ima, to Allah ta'ala zai muku azaba. Shi yasa Allah ta'ala ko mu wannan al'umma na Annabi Muhammad sai da Allah ya mana gargaɗi. Allah da ya ambata ni'imomi da ya mana, sai ya ce to tabbas na shiryar da ku tafarki guda biyu, ko ku gode wa ni'imar Allah ko kuma ku samu azabar Allah Tabaraka wa ta'ala. Inna hadainakum sabilan imma shakiran wa imma kafura. In ka kafurce fa inna a atadana lizalimina nara. Saboda haka wannan shine wato kufranun ni'ima. Allah ta'ala ya ce idan kuka gode wa ni'imata sai in kara muku, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Saboda haka kar ku kafurce wa ni'iman Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ta'ala ya ce
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
قال الذين استكبروا.
قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
Allah ta'ala ya ce kalal mala'u, sai almala'u shugabanni waɗanda ya kamata su jagoranci mutane gwajar yin ni'ima, gwajar yin imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, su ne almala'u allati tamtali'ul a'yun bi nazaratihim, ko su ne waɗanda idan idanu ya gansu to zaka ga suna da kurjini, suna da karisma a gwajar mutane. Jama'a muna ganewa? To saboda haka dama shugabanni idan suka yi imani sai kaga duka talakawa dole su yi imani. Jama'a muna ganewa? Idan shugabanni suka lalace sai kaga al'umman su kuwa sai su fi su lalacewa. Saboda haka kalal mala'ul ladhina stakbaru, shugabanni waɗanda suka yi girman kai akan abin da Annabi Saleh ya faɗa, min kaumihi, daga mutanensa, sai suka faɗa lillazina stud'ifu, ga waɗanda aka raunata su, liman amana minhum, ga waɗanda suka yi imani daga cikinsu, ata'lamuna anna salihan mursalun minkum min rabbihi? Yanzu kun yarda, kun sani, ko kun sani, tambaya ta izgilanci, ko kuna sane, kuna da wani dalili na ilimi da yake nuna cewa Annabi Salihu manzo ne aikakke daga gwajar ubangijinsa? Akwai abun da zai proving na wannan maganan taku? Wannan shine tambaya da suka yi wa mutane masu imani. Kalu, sai mutanen suka ce inna bima ursila bihi mu'minuna, mu abun da aka aiko Annabi Salihu da shi, mu'minuna, mu masu gaskatawa ne, mun gaskata, mun yi imani. Muna da dalili ko ba mu da dalili, mun gamsu cewa shi annabin Allah ne. Abun da ya nuna mana na fitan taguwa mun yi imani. Wannan shi ya nuna mana cewa daga mutane Annabi Salihu akwai waɗanda suka yi imani da shi. Jama'a muna ganewa? Saboda haka kalal ladzina stakbaru, waɗanda suka yi girman kai suka ki imani, sai suka ce inna billazi amantum bihi kafiruna. To mu da abun da kuka yi imani mu kuma da shi muka kafurta, mu ga abun da Allah kun zai yi. Sai suka ce wa atau fa akarun nakata.
فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
Allah ta'ala ya ce fa'aqarun naqa, fa bi sababi zalik, fa bi sababi ma qaluhu, saboda abin da suka faɗe shi a baya na cewa sun kafirta, saboda su nuna a aikace lallai sun kafirta da wannan abin, fa'aqarun naqa, sai suka soke taguwa. To amma tambaya a nan shine, kafin mu wuce, su nawa ne mutanen garin? Sun kai mutum 100,000 kamar yadda malamai suka ce. Wasu suka ce 70,000, sun kai 70,000. To amma sai Allah ta'ala ce fa'aqarun naqa, sai suka soke wancan taguwa ɗin. Me yasa suka soke wannan taguwa ɗin? Kuma su nawa ne suka soke taguwa ɗin? Mutum ɗaya ne, wadda Kur'ani kuma ya tabbatar mana mutum ɗaya ne ya kashe wannan taguwa ɗin. Allah ya ce idhin ba'asa ashqaha, yayin da in ba'asa wannan ashqaha, mara rabon cikinsu, Guddaru, ya tashi a fusace ya je ya soke wannan taguwa ɗin. In ba'asa ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi fasuqiyaha fakazzabuhu. Kaga sun karyata Annabi Saleh. Fakazzabuhu fa'aqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. To me yasa Allah ya ce suka soke bayan shi Guddaru shi kaɗai ya je ya soke? Malamai suka ce saboda yardansu ya je ya soke. Jama'a, mun gane? Yawa masallacin nan idan wani ya zo yana bidi'a, sai dukkaninmu muka zuba ido muka ce a ba kar a ce mu 'yan zafin kan addini ko, sai muka yi shiru, to dukkaninmu hukuncinmu 'yan bidi'a ne. Jama'a, mun gane? Don rida bil kufri kufrun, in ji malaman usulu. Rida bil ma'asiyati ma'asiyatun. Idan ka yarda da bidi'a, kai ma dan bidi'a ne. Abun yayi nauyi ko? To sai ku ya kuri, ka'ida ne, dole kuma ku ji. Yarda da bidi'a bidi'a ce. Yau an zo an kirkiri wani abu, sai aka ce addini ne, sai kuka karɓa ko kuma kuka yi shiru a kanta, wallahi dukkanin ku yan bidi'a ne a gaban Allah. Za ka ce, ai Allah, ba ni na aikata ba. A to baka ga ana aikatawa ba, me kai? Ko ba ku gane ba? Me kai? Wani aikin me ka tabuka? In ka ce baka da ilimi, me kake yi a duniya baka nema ba? Is it a reason? Za ka iya cewa Allah, wallahi kai, I'm very busy with my family issues. Is it right? Wannan reason ne? Za ka gaya wa Allah wannan a matsayin shine hujja? Allah ba zai saurare ka ba. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Backbone din addinin ka shine karatu. Ka yi karatu ka san me kake ciki, ka yi aiki da abin da ka karanta ko ba karantar ba. Karantarwa ba wajibi ba ne, amma karatu wajibi ne. Jama'a, muna ganewa? Saboda haka a wannan lokaci din, tunda sun yarda da aikin da Guddaru zai yi, kuma a bisa sanin su ne ya yi wannan aikin, sai Allah ta'ala sai ya ce fa'aqarun naqa, sai suka soke taguwa. Fa asbahu, sai suka soke wannan taguwa din. Wa atau, suka yi girman kai, an amri rabbihim, dangane da al'amarin ubangijinsu. Wa qalu, suka ce ya Salihu tina bima ta'iduna. To ya Salihu, aikin gama ta gama, gashi mun je mun kashe taguwa din. Sai da suka kashe suka zo suka gaya masa. Ai wallahi inda shaidan zai fito duniya, kai da Fir'auna, afwan, da Fir'auna zai fito duniya yanzu ya kalli wasu 'yan iska kanana, zai ce wallahi ba kwa yi, ko ba haka ba? Idan kuwa da yanzu za a nuna wa shaidan wasu 'yan iska daga cikinmu, to shaidan kansa zai ringa ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, don ya ga shaidanin rajim shi ma. Dan adam idan zai yi shaidana, wallahi fin shaidan yake yi.
Shi yasa da Allah ya tashi magana akan shaidanu kala biyu na aljani da mutane, sai ya fara gabatar da na mutane. Shayatin al-insa wal jin yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli gurura walau sha'a rabbuka ma fa'alu. Wa atau an amri rabbihim, suka yi girman kai dangane da al'amarin ubangijinsu. Wa kalu, suka ce, ya Salih, ya kai Salihu, i'tina bima ta'iduna, to ka kawo abun da kai mana alkawari na azabar Allah Tabaraka wa ta'ala. In kunta minal mursalina, idan kai manzon Allah ne na gaskiya. Fa akhazatkumur rajfa, sai sawa sai ta kama su. Allah ya aiko sawa a kansu, suka wato da jijjigan kasa, Allah ya buga musu sawa a lokaci guda ɗaya. Fa asbahu fi darihim jasimina, sai suka wayi gari a biranensu jasimina, suna durkusai akan gwiwoyinsu. Ka lam tagnau bil ams, ka ce kamar ba su ba ne a jiya, kowa ya zama gona, ya zama gawa a cikinsu. Fatawalla anhum, sai Allah ya shiga rarrashin annabinsa Salihu. Allah ya ce kau da kai kawai daga kansu, za ka ga ga gogonka, ga kawunka, ga kaza, ba ruwan Allah, babu gogon Allah, ba kawun Allah. Jama'a mun gane? Kawai mu ne muke jin wane gogona ne, wane kawuna ne, amma ka taba jin gogon Allah ne? Don haka karkare na Allah, in Allah ya ce kai kawai kai. Jama'a muna ganewa? Tun da kake baka taba ji ga dangin kaza dangin Allah ne, to don haka su selected people of the vote ne, sha'abul lahil muhtar ne, barin tar a ce su in suka yi sabo za su sha tun da dangin Allah ne, ko ba haka ba? Babu dangin Allah. Don haka kai ne dan aike mai wa'azi ko sauransu, Allah zai aiko ka ka gaya wa mutane ka ga babbanka ya ke imani. To ba ruwan Allah da shi babbanka ne, kai ne mai wa'azi a gujar ka baffa, amma a gujar Allah shi ba babban Allah ba ne. Jama'a mun gane? Idan Allah ya ce a yi, in yaki Allah gyara masa zama zai yi. Allah ya sa mu dace. Ina faɗan haka saboda mu gane cewa umurnin Allah bi ake yi kai tsaye, ba a wato kaucewa. Jama'a muna ganewa ko? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a wannan lokaci ɗin, fatawalla anhum, ka kau da kai a gare su ya kai Annabi Saleh. Wakala ya kaumi, sai Annabi Salihu sai ya shiga magana da waɗannan gawaki. Ya kaumi, ya ku mutane na, laqad ablagtukum risalata rabbi, hakika na isar muku da saƙon Ubangiji na. A wata kira'a risalati rabbi, na isar muku da saƙon Ubangiji na. Wa nasahtu lakum, na muku nasiha, na rarrashe ku, walakin la tuhibbuna nasihina, sai dai ba kwa son mutane ma masu muku nasiha. Shi ya aukar da ku cikin wannan halaka da kuke ciki. To amma zai yi amfani? Too late to cry. Sun makara. Ubangiji ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka ji shi, abin da muka yi kuskure Allah gafarta mana. Haza huwa ma indi wa billahi tawfiq. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.